Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna daɗa godiya ma Allah subhanahu wa ta'ala, wadda a cikin falalarsa da rahamarsa ya nuna mana wannan lokacin a cikin wannan masallaci mai tarin albarka na Annur da ke babban birnin tarayya na Najeriya. Dukkan yabo da godiya ya tabbata ga Allah wadda ya haɗa fiskokinmu a daidai wannan lokaci. Allah ya amfanar da mu da dukkan abin da za mu ambata. Allah ya tabbatar da mu akan imani da ayyukan alkhairi. Kamar yadda malam ya gabatar cewa za mu yi magana ne akan ikilasi. Ikilasi a taƙaice shine tsantsanta bauta ga Allah subhanahu wa ta'ala. Keɓantan Allah da duk wani nau'i na bauta da bawa zai yin abu don Allah, yin abu don neman yardan Allah. Ka nufi Allah da duk abin da za ka yi, ya zama manufarka Allah da wannan aikin, wannan shi ake ce mishi ikilasi. Abu na farko, manufar da ta sa Allah subhanahu wa ta'ala ya halicce mu baki ɗaya shine don mu kaɗaita shi da bauta. Wannan shine dalilin da ya sa ka ganka a bayan ƙasa. Dukkan hidimomi na rayuwa da yau ka tsinci kanka a ciki, ribar ƙafa ce kawai. Harkan ofis ɗinka ribar ƙafa ce, gonarka ribar ƙafa ce, kiwonka ribar ƙafa ne, ɗawainiyan 'ya'yanka da iyalanka duka ribar ƙafa ce. Manufar da ta sa Allah ya ƙirƙire ka, ya samar da kai, ya ajiye ka a bayan ƙasa shine don ka bauta mishi. Wannan bauta kuma ka kaɗaita shi da wannan bautan shi kaɗansa. Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Allah ya ce ban halicci aljanu da mutane ba sai don su kaɗaita ni da bauta. A hadisin Mu'az ya ce mishi, atadari ma haqqullahi alal ibadi wa ma haqqul ibadi alallah? Ya ce mishi, ka san hakkin Allah akan bayi, kuma ka san hakkin bayi akan Allah? Bayi ba su da hakki na cancanta da suka cancanta a wajen Allah, sai dai Allah yakan ba su hakki shi kansa da kansa saboda rahamarsa. Ya ce in kun yi kaza, ni kuma hakki ne don muku abu kaza. Mu'azu sai ya ce Allah da manzonsa su ne mafiya sani. Sai ya ce mishi, haƙƙullahi alal ibadi an ya abuduhu wa la yushriku bihi shay'a. Hakkin Allah akan bayi shine bayi su bauta ma Allah shi kaɗai, kar su yi tarayya da shi a komai. Abu na farko ka kiyaye, dalilin halittar ka shine don ka bauta ma Allah. Abu na biyu, wannan bautan ana so a keɓanci Allah da ita shi kaɗansa, ba tare da wani ya samu wani kaso ko rabo a cikin wannan bautan ba. Inda za mu tsaya a haka, wannan ya ishe ka ka fahimci duk abin da aka shar'anta maka na addini don Allah ake. Allah a cikin Alƙur'ani yake cewa, wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahuddin. Allah ya ce ba a fa umurci bayi da addini ba, ba a umurci bayi da su bauta ma Allah ba har sai in za su keɓanci Allahn da bautansu shi shi kaɗansa. Wa ma umiru, Allah ce ba a umurci bayi da su yi addini ba. Wa ma umiru, ba a umurci bayi su bauta ma Allah ba. Wa ma umiru illa liya'budullaha, sai don su bauta ma Allah mukhlisina lahuddin, suna masu keɓantarsa da wannan ibadar da wannan addinin shi shi kaɗansa. Shi kansa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a farkon suratu Zumar Allah yake ce mishi, inna anzalna ilaykal kitaba bil haqqi. Allah sai ce mishi, fa'budillaha mukhlisan Lahuddin, ka bauta ma Allah shi kadai, kana mai keɓantarsa da duk abin da za ka yi da sunan addini. Wato mafi munin nadama da bawa zai yi, mafi munin tsayuwa da bawa zai yi a gaba ga Allah ranar alkiyama shine ya yi wani aiki sai ya isa lahira ya samu babu aikin. Qul hal nunabbi'ukum bil akhsarina a'mala. Allah ce kuna so in ba ku labarin wanda yafi kowa asaran buga jiki yayi aiki? Alladhina dalla sa'yuhum fil hayatid dunya, su ne waɗanda ayyukan da suke a duniya ya lalace tun a duniya, wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a, su kuma suna ganin suna kyautata aiki wadda za su amfana. Sai mutum ya tsaya a gaban Allah ya ga babu waɗannan ayyukan. Wato abin da ya kamata kowane musulmi ya sa shi lamba ɗaya a rayuwarsa shine maganan makomarsa. Maganan makomarsa. Ita lahira za ta zo maka da sauƙi ne, za ta zo maka da daɗi ne, za ta zo maka da alkhairi ne idan ka tsaya ka yi abin da ya dace a nan rayuwar duniya. Ko aikin Allah ka yi aikin, ko Allah ne ya ce a yi aikin, ko manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ne ya ce a yi, in ba don Allah ka yi ba, Allah ba zai biya ka wannan aikin ba ranar alkiyama. Saboda haka duk abin da muke yi da sunan addini, duk abin da muke yi da sunan bauta, duk abin da muke buga jiki muke yi wadda aka ribace shi a gaba ga Allah ranar alkiyama, ka sani wannan abun kadai zai amfane ka ne in ka yi wannan abun don Allah. In ka yi wannan abun don Allah, duk ƙanƙantan kaso da wani ya samu, duk ƙanƙantan wani kaso da kai ka yi wannan ibadar ko ka yi wannan aikin don shi, to Allah ba zai karɓi aikin ba. Bayan bai karɓa ba, kuma zai maka uquba akan yin abun saboda shigar riya ko kuma tarayya da shi da kai akan wannan aiki da kai wadda ake neman lahira da shi. Duk aikin da bawa ya aikata zai amfani aikin ne kawai lokacin da ya sanya ikilasi a cikin wannan aiki. Ita mutuwa sau ɗaya take zuwa bawa. Idan aka zo aka tafi da kai, an tafi da kai kenan. Yau waɗanda aka je aka bisne su yau suna kwance a kabarinsu, to yanzu su suna jiran benci ne kawai su ga me zai faru. Ba wadda za a bashi dama ya sake karanta Alkur'ani, ba wadda za a bashi dama ya sake sadaka, ba wadda za a sake bashi dama ya yi nafila, azumi ne ko kuma sallah ce. Ba wani wadda duk abin da ka ji ana cewa zai faru in an yi tashin alkiyama, yanzu kawai su suna jira ne su ga yaya da su wanye. Kai ne kake da dama na ka gyara abin da ya ɓaci, ka kyautata abin da za ka yi, ka kauce ma abin da zai cutar da kai duniyarka da lahirarka. Amma duk abin da ka san za ka yi ko meye, duk abin da ka san za ka yi da sunan addini, wannan abun matuƙar baka keɓance Allah da shi shi kaɗai ba, to kai ma kar ka sa tsammanin na daga cikin ayyukan da za su amfane ka ranar alkiyama. Ya tabbata a cikin hadisin Muslim, hadisin Abu Huraira, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa inna awwalan nasi yuqda yawmal qiyamati alaihi. Annabi ya ce abu na farko, mutum na farko da Allah zai fara zartas da hukunci a kansa ranar alkiyama, Annabi ya ce waɗansu mutane uku ne. Za a tara mutane a farfajiyar alkiyama duka, za a yi makowa hisabi, za a yi makowa kisasi, za a yi duk abin da za a yi wa bayi. Annabi ya ce akwai waɗansu mutane guda uku da su ake launching jahannama a ranar alkiyama. Waɗannan mutane uku dukkansu aikinsu na alaƙa da riya ne. Annabi ya ce inna awwalan nasi yuqda yawmal qiyamati alaihi, farkon mutum da za a fara hukuncin jahannama da shi a ranar alkiyama, Rajulun istushhida. Annabi ya ce wani mutum ne da ya yi shahada, shi agun yaƙi ya mutu, agun yaƙi ya mutu, agun yaƙi ya mutu. Fa'utiya bihi, sai a fito da shi, a tsayi da shi a gaba ga Allah ranar alkiyama. Fa'arrafahu ni'amahu, Allah zai tunasar da shi dukkan ni'imomin da ya mishi. Dama ya ce thumma latus'alunna yawma idhin anin na'im. Duk ni'imar da Allah ya maka, ba wata kaza da zaka ci ta banza, ba wani lemo da zaka sha na banza, ba wani AC da zaka sha na banza. Duk wata ni'ima da Allah ya maka, Allah sai ya tambaye ka akan wannan ni'imar. Wannan mutum a gun yaƙi ya mutu wajen ɗaga kalmar Allah. To sai a fito da shi, a tsaye da shi a gaba ga Allah. Fa'arrafahu ni'amahu, Allah zai tunasar da shi ni'imomin da ya mishi. Ya ba shi lafiya, ya mishi kaza, ya mishi kaza, duka Allah ya tunasar da shi. Fa'arrafaha, annabi ya ce kuma duka zai tabbatar a gaban Allah, Allah kamun wannan ni'ima. Kala, sai ya ce mishi, fama amilta fiya, to me kai da wannan ni'ima da na maka? Kala, sai ya ce, qataltu fika hatta qutilt. Zai ce Allah, wannan lafiya da jarumta da ka bani, Allah, na yaƙi ne don kai, shine qataltu fik. Allah, na yaƙi ne don kai, don ɗaga kalmarka, hatta qutilt, har aka kashe ni. Kala kadhabta, Allah sai ce mishi ƙarya kake. Walakinnaka qatalta, kayi wannan yaƙin ne liyuqal, domin a ce huwa jari, wani jarumi ne, sadauki ne. Dalilin da ya sa kai yaƙin kenan. Duk abin da muke yi a nan, kai in baka san me nake ciki ba, ni ban san abin da kake ciki ba, Allah ai ya san me muke ciki. Qala kadhabt, Allah zai ce mishi ƙarya ne. Walakinnaka qatalta liyuqal jari, ka yaƙin ne, ka shiga ne domin a ce ku ne jarumai, idan kuka shiga kuna fasa taro, ba a galaba akan tawagar da kuke cikinta. Faqad qil, a duniya kuma an faɗa, duk inda aka ambaci sunanka sai an ambaci irin jarumtarka. Thumma umira bihi, Allah sai ya yi umarni game da wannan bawa, fasuhiba ala wajhihi, sai a ja shi akan fiskarsa, hatta ulqiya finnar, a je a jefa shi a wuta. Wa rajulun ta'allama al-ilma wa 'allamahu wa qara'a al-Qur'an. Na biyu, annabi ya ce sai a zo da wani daga cikin malamai. Ta'allama al-ilma, ya nemi ilimin addini, ya samu ilimi, wa allamahu, shi ma ya koyar da ilimi, ya yada ilimi, wa qara al-Qur'an, kuma gwani ne a al-Qur'ani, ya karanta al-Qur'ani, ya san al-Qur'ani. Fa'utiya bihi, shi ma sai a zo da shi. Fa'arrafahu ni'amahu, Allah sai ya tunasar da shi irin ni'imomin da ya mishi. Wannan haddan alƙur'anin, watakila a cikin mahaifiyarku kai kaɗai ka haddace alƙur'ani. Allah ya tunasar da shi irin ni'imomin da ya mishi na baiwa, na fahimta, na basira, na ilimi, na taskance mishi ilimin. Fama amilta fiya, Allah sai ce mishi, me kai da wannan ilimi da muka baka? Kada sai ya ce ma Allah, ta'allamtu ilma wa 'allamtuhu. Zai ce Allah, na tsaya tsayuwan daka, na nemi ilimi, na samu ilimi, wa 'allamtuhu, ni ma na koyar da ilimi, wa qara'atu fika alquran, kuma na koyi qur'ani, na karanta alqur'ani duka don kai Allah. Kala, sai Allah ya ce mishi, kadhabta, ƙarya ne. Walakinnaka ta'allamta ilma, Allah zai ce mishi, a'a, ka dai nemi ilimi liyuqal alim, domin a dinga ce maka malami, shek, masani, allama, da duk sunan da za a gaya maka. Wa qara'ata alquran, Allah zai ce kuma ka karanci alqur'ani ne liyuqal huwa qari, don a dinga cewa wani gangaren ne, makaranci ne. Thumma umira bihi, Allah sai ya yi umarni akan wannan malami, fasuhiba ala wajhihi. Annabi ya ce shi ma a jashi rubda ciki akan fiskarsa, hatta ulqiya finnar, aje a jefa shi a wuta. Wa rajul wasa Allahu alaihi. Na uku, sai a zo da wani mai dukiya, mai arziki, wasa Allahu alaihi, wadda Allah ya wasa'a mishi, ya yalwata mishi dukiya, Allah ya mishi yalwan dukiya, wa a'tahu min asnafil mali kullihi. Annabi ya ce duk wani nau'in dukiya, abin da ake cewa dukiya, Allah ya bashi, shi ma sai a zo a tsaye da shi. Fa'arrafahu ni'amahu, Allah sai ya tunasar da shi ni'imomin da ya mishi, fa'arrafaha, kuma ya tabbatar da waɗannan ni'imomi cewa Allah ya mishi waɗannan ni'imomi. Kala, sai Allah ya tambaye shi, fama amilta fiha, me kai da wannan dukiya da muka baka? Kala, sai ya ce ma Allah, ma taraktu min sabilin tuhibbu an yunfaqa fiha. Zai ce Allah, ban bar wata ƙofa ba, ban bar wata hanya ba guda ɗaya da kake so a saka dukiya a wannan hanyar, illa anfaqtu fiha laka, face sai da na sanya dukiyata a wannan hanyar kuma don kai. Ƙala kadhabta. Allah sai ce ƙarya ne. Walakin naka fa'alta. Duk wannan dukiya da ka kashe a hidimar addini, a hidimar al'umma, Allah zai ce ka kashe ne liyuqal huwa jawad, don a ce kai ne mai taimakon al'umma, mutum ne mai kyauta, mutum ne mai alkhairi, mutum ne mai taimako, mutum ne tsayayye. Ya ce dalilin da ya sa kai ta waɗannan alkhairan kenan. Thumma umira bihi, shi ma Allah sai ya ba da umarni a kansa, fasuhiba ala wajhi, a jashi akan fiskarsa, hatta ulqiya fin nari, a je a jefa shi a wuta. Annabi ya ce waɗannan mutane uku da su ake buɗe jahannama. ‘Yan uwana masu albarka, wato inda akwai wadda zai yi aiki ba don Allah ba, Allah ya mishi afuwa, Allah ya mishi rangwame, da mutane uku nan ne. Shi yasa sai aka faro daga kansu. Shi dai wancan da ya yi shahada, ka kaddara ko ba don Allah ya yi ba, amma dai ya taimaka wajen nasarar musulunci. Ko ba don Allah ya yi ba, amma dai jininsa ya tafi wajen ciyar da musulunci gaba. Ka kalli abu. Wannan na biyu da ya nemi ilimi ya koyar, ko ba don Allah ya yi ba, ya dai karantas da al'umma addini. Kaga su in sun yi don Allah, ai dai su iliminsa ya amfane su, shine bai amfana da ilimin ba. Kaga dai iliminsan ya yi tasiri wajen raya al'umma da addini. Wannan mutumin da ya sa dukiyarsa a rayuwar al'umma da addini, ka kaddara ko ba don Allah ya yi ba, amma dai ai talakawa sun amfana. Domin a lafazin hadisin cewa ya yi a gaba ga Allah, ma taraktu min sabilin, ba wata hanya da na bari, tuhibbu an yunfaqa fiha, da Allah kake so a sa dukiya a gun, illa anfaqtu fiha, face sai da na sa dukiya na akai. Kaga kenan tun da ya ce Allah duk abin da kake so a sa dukiya, kaga ya sa dukiyarsa a hidimar marayu, ya sa dukiyarsa a hidimar miskinai, ya sa dukiyarsa a hidimar 'yan uwansa, ya sa dukiyarsa ya kula da iyayensa, ya sa dukiyarsa ya kula da addininsa. Domin cewa duk abin da kake so a sa dukiya a kai, Allah na saka. Allah ma bai ce a'a baka saka ba, sai dai ce mishi ba don ni kai ba. Kaga kenan dukiyarsa ko ba don Allah ya yi ba dai jama'a ai sun amfana. To idan wadda ya yi aikin da al'umma ta amfana ba don Allah ba, ba a bar shi ba, ina kai da kai aikin da wata dan kanka da kanka, kamar sallah ne kuma ka yi ta da riya a cikinta. In dai ba a bar wancan da al'umma ta amfani iliminsa, al'umma ta amfani dukiyarsa, al'umma ta amfani lafiyarsa da ƙarfinsa, amma ba a bar shi ba, to ina aikin da kai kai na ibada wadda dama ba ma wadda zai mori wannan ibadan in ba kai ba, kuma kai ba don Allah ba. Ka ɗauki gaban farko, Wannan mutumi da ya yi shahada don kare addinin Allah, yau abun yana nan ba za ka iya kirgawa ba. Masallaci wannan da kaga masallaci, akwai wadda zai gina masallaci sukutum da guda, ya gina shi, ya gina shi, amma wallahi manufar da ya sa ya gina masallacin, saboda mutanen wannan gari ko anguwa in bai sa hannu a masallacinsu ba, ba za su zaɓe shi ba. Iya dalilin da ya sa ya masallacin kenan. Idan bai je ya musu masallacin juma'ansu ba, in bai sa dukiyarsa ba, to su fa ba da su yi shi ba. Shi kansa ya yarda wannan masallacin ya yi ne kawai don neman kuri'an mutanen wannan wajen. Masallaci kasan dai shine abinda duk inda ne. Jama'a mun fahimta? To amma zai yi shi. To irin waɗannan masallatai suna nan dubbai, irin waɗannan makarantun suna nan dubbai. Mutum zai yi su, ya yi su, ya yi su, amma shi kansa ba fiskar Allah yake nema da wannan aikin ba, wata bukatarsa ce ta rayuwar duniya ta sa ya yi ta. Idan wadda ya mutu a gun yaƙi don a ce jarumi ne, a gun yaƙi don ɗaga kalmar Allah aka titsiye shi aka kai shi wuta, bayan a gun yaƙin ya mutu, ina wadda ya yi irin waɗannan ayyuka don wani abu da zai samu na rayuwar duniya? Dole duk abin da za ka yi, duk abin da za ka yi. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa, Bashir hadhihi al-ummati bin nasr wa tamkin was sana. Annabi ya ce ka bashir hadhihi al-umma bitaysir. Annabi ya ce ka yi albishir ma wannan al'ummar, Allah zai kawo musu sauƙi da rangwame cikin al'amarinsu, wan nasar, kuma Allah zai ba su nasara, wasana, Allah kuma zai ɗaukake su a cikin garuruwa. Annabi sai ya ce faman amila akhirati lid-dunya. Annabi ya ce amma ka gaya musu duk wadda duniya yayi, lam yakul lahu fil akhirati min nasib, a lahira ba shi da rabo. Amila minhum amal al akhirati lid dunya, duk wanda yayi wani aiki wanda ba wanda zai gina masallaci a zo a yi kasuwanci a ciki. Sai ya ce amma bai gina masallacin ba ko bai yi wannan aiki sai don wata bukatar duniya. Annabi ya ce lam yakul lahu fil akhirati min nasib, a lahira ba shi da rabo. Annabi ya ce ka gaya ma al'ummanka, man amila minhum amal al-akhirah lid-dunya, duk wanda yayi wani aikin lahira don duniya, zaka je na wa ma as'alukum alaihi min ajrin in ajriya illa ala Allah, illa ala rabbil alamin. Ma muna fahimta? Na biyu, wannan gaban ita ce wadda ya nemi ilimin addini kuma ya yaɗa ilimin addini. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa man talaba al-ilma jariya fihi al-ulama aw yumariya bihi sufaha aw yasrifa bihi wujuhan nasi ilayhi adkalahu Allahu an-nar. Annabi ya ce duk wanda ya nemi ilimin addini don yayi kafada da kafada da malamai, duk inda wani malami zai yi fatawa shi ma ya kai wannan wajen, duk inda za a ce malamai shi ma na ciki. Annabi ya ce wannan ya sa ya tsaya wajen neman ilimi don shi ma ya shiga gogayya da malamai. Au yumariya bihi sufaha, ko kuma domin ya dinga wasa, ya dinga musu, yana ƙure jahilai. Kasan da yawa cikin masu ilimin, shi ilimi a gunsa daga kansa ya yi sama ne ilimi, duk wanda yake ƙasa da shi jahili ne. Shi ma'auninsa na ilimi, in dai iliminka bai kai nashi ba to kai jahili ne. In karatun ƙur'aninka bai kai nashi ba To kai jahili ne, daga kansa yayi sama ne ilimi. Aw yasrifa bihi wujuhan nasi ilayhi, ko kuma ya nemi ilimin nan ne domin ya juyo fiskar mutane zuwa gare shi, a ce in yana karatu nan ne ake sauraro, nan ne ake cika aji. Wannan dalilin yasa ya tsaya domin ya cimma wannan manufa. Annabi ya ce adkalahu Allahu nar. Annabi ya ce wallahi kaga lokacin da yake karantaswar ai al'umma suna amfana, amma su wata manufarsa ta rayuwar duniya ko ɗaukaka ko wata daraja ko ma menene ba nufatar Allah da wannan ilimi ba, yasa annabi ya ce Allah zai shigar da shi wuta ranar alkiyama. Kuma a wannan hadisin Muslim mun ji yadda Allah ya yi umarni a tafi da shi wuta. Haka masu dukiya, haka masu dukiya. Ina tunawa bara bayan an fara azumi, so a wajen da muke infaki na azumin watan Ramadan, sai kwamitinmu da suke lura da ciyarwa sai suka zo suka ce ga wani abinci an kawo, an aiko daga wajen wani ko wata baiwar Allah, wani abu makamancin haka, ana so a raba wa mutane. Sai na ce to aje a raba musu mana. Sai suka ce to ai sun ce in za a raba, lokacin da ake rabawan a dinga bidiyo ana ɗauka. Dafa duka ne fa. Abinci ne, abinci ne za a ba wa mutane, dafaffen abinci, amma wai suna so lokacin da ake rabawa a ɗauka. Me za a ɗauka a raba wa mutane? Shinkafa a cikin take away. Lokacin da za a ɗauki bidiyon nan, wani wadda zai karɓa surakanansa za su gani. Wani yassa tana gidan miji, yassan tana da kishiya, kishiyar wata za ta ga baban wacce ana bashi shinkafa a take away. Idan ka ce kana so ne saboda a tabbatar, ka haɗa su da 'ya'yanka masu je su ga an raba daidai ko ba a raba ba. Jama'a mun fahimta? Na ce musu to kome da shi, mu ko raƙuma ya zo a raba a nan ba za a yi bidiyo ba. Jama'a mun fahimta? Saboda haka duk abin da za ka yi, duk abin da za ka yi, dole ka nufi Allah da wannan abu. Dukiya tana daga cikin dama da in Allah ya baka, in Allah ya baka, an baka damar da da yawa cikin al'umma ba su samu wannan damar ba. Sabon Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam suka zo suka same shi, suka ce mishi zahaba ahlud duthuri bil ujur. A wata riwaya zahaba ahlud duthuri bid darajati ula wan na'imil muqim. Suka ce mishi ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, masu dukiya sun tafi da lada, duk abin da ake kasawa sunansa lada da ake samu ranar alkiyama, masu kuɗi duk sun tafi da shi. A wannan riwaya zahaba ahlud duthuri bid darajatil ula, duk waɗansu darajoji matsayi da ake samu a lahira, suka ce masu kuɗi duk sun hau kan wa'annan kujeru. Wannan imil muqim, da kuma ni'ima madawwamiya. Annabi sai ya ce musu me yake faruwa? Suka ce yusalluna kama nusalli wa yasumuna kama nasum, suna sallah yadda muke yi, suna azumi yadda muke yi, walahum fadlu amwal, su suna da sauran dukiya, suna kaza, suna kaza. Suka dinga jero ayyukan alkhairi da suke yi. Annabi bai ce musu a'a ba su tafi da darajojin ba, bai ce musu a'a ba su tafi da wannan ni'ima dawwamammiyar ba, bai ce musu a'a ba su tafi da ladaddakin ba. Sai ya ce to bari kuma in nuna muku abin da in kun riƙe da ku kamo su. Wa'annan fa sahabbai ne zalla. Ya gaya musu kowane tasbihi sadaka ne, tahmidi sadaka ne. Annabi ya gaya musu abubuwan da za su riƙe wadda za su riski waɗanda suka gabace su. Su ma masu kuɗin da suka ji sai suka kama.
Da suka ga sun fara abin da aka gaya musu, sai suka dawo suka sake samun manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, suka ce fato abin da ka umurce mu da shi ɗin nan, masu kuɗin nan ma sun fara. Annabi ya ce musu, ku yi haƙuri, zalika fadlullahi yu'tihi man yasha. Ya ce ku yi haƙuri kawai, falala ce Allah ya ba da ita gare su, ya ba da ita. To ashe kenan kaga dole sai mutum ya san yaya zai sarrafa wannan ni'ima da Allah ya bashi. To amma biyu babu ne, ka sanya dukiyarka a hidimar al'umma ko ka sanya dukiyarka a hidimar addini kuma ba don Allah ba. Biyu babu shi ne, kaga kuɗinka ya tafi kuma ba lada, kuma Allah bai zai barka ba. Dukiyarka dai ta tafi, na biyu kuma ba lada. To da ma za ku yi balance ne, ba a baka ladan ba, ba a taɓa ka ba, to kuma ba za a barka ba, za a taɓa ka. Duk wanda ya yi wani abu ba don Allah ba, duk wanda ya yi wani aiki ba don Allah ba. Saboda haka mu sanya ikilasi a cikin abubuwanmu, mu sanya ikilasi a cikin ayyukanmu. Ka dubi dukkan ibadodin nan, Allah ya ce wa atimmul hajja wal umrata lillah. Allah ya ce ku cika aikin haji a yi shi cikakke, umra a yi shi cikakke. Allah ya ce don Allah. A ginin masallaci ya ce man bana lillahi masjida, wadda ya gina wa Allah masallaci don Allah. Duk ibadodin nan ka bi, in Allah ya zo umarni sai ya ce a yi don ni. Saboda haka kowa ya zauna ya kalli ayyukansa, ka kauce ma ba ma bayi wani kaso a cikin aikinka. Ya zam ibadodinka, ayyukanka, kana keɓantan Ubangijinka ne da waɗannan ayyuka, domin su ne za su amfane ka ranar alkiyama. Duk yawan aikinka, duk girman aikinka, matuƙar ba a samu ikilasi a cikin wannan aikin ba, ka sani wannan aikin fa ba za ka amfane shi ranar alkiyama ba. Ya tabbata a cikin hadisin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, labarin waɗansu mutane uku da Annabi ya bayar wadda tafiya ta kama su. Wato yana daga cikin riba da nasara da moro-moro na ikilasi tun a nan rayuwar duniya. Annabi ya ce tafiya ce ta kama su, dare sai ya cin musu, za su kwana a jeji, sai suka ga wani kogo, sai suka yi shawara su shiga kogon nan su kwana. Suna shiga cikin wannan kogon, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce sai wani dutse ya balle daga saman dutse, sai ya zo sai ya toshe kofan wannan kogon. Suka yi juyin duniya su tura dutsen nan, abu ya gagara. Ƙarshe sai suka yanke shawara, mu roƙi Allah, mu yi addu'a, mu yi tawassuli da kyawawan ayyukanmu, Allah ya ba mu mafita daga wannan hali da muka tsinci kanmu a ciki. Sai suka daidaita akan haka. Shi na farkon sai ya maimaita abin da ya aikata na biyayya da kyautata wa iyayensa. Ya faɗi yadda yake kulawa da mahaifiyarsa da mahaifinsa. Ya faɗi yadda ya ɗauki ɗawainiyan iyayensa. Ya faɗi yadda ya tsaya tsayuwan daka akan al'amarin iyayensa. Ƙarshe sai ya ce, Allahumma in kuntu fa'altu zalika ibtiga'a wajhika. Allah, idan abin da na ma iyayena, Allah, na musu ne don kai, kai kace a kyautata musu, kuma na yi ne don kai, don neman fiskarka Allah. Fa farrij anna ma nahnu fihi min hadhihi sakara. Allah, ka buɗe mana ƙofa daga wannan dutsen mu wuce. Annabi ya ce fanfajarati sakara shay'an, fanfarajat shay'an la yastati'una al-khuruj. Sai suka ga dutsen ya dan matsa kaɗan, sun fara ganin haske, amma dai ba zai yiwu su wuce su fita ba. Kaga ranar ikilasi, iya abin da ya ce bayan ya faɗi abin da ya yi, ya ce Allah, in don kai na yi wannan aikin, Ya ce, Allah ka ba mu mafita. Sai suka ga dutsen ya matsa. Na biyun sai ya tashi ya ce, ni kuma Allah, akwai 'yar baffata. Ya ce na fitinu da ita iya fitina. Ya ce na kwashe shekaru a rayuwa na, buƙata na shine in neme ta da alfasha. Ya ce ta kifir. Ya ce wani lokaci sai ta fada cikin jarrabawar rayuwa, tana bukatan kuɗi. Ta zo ta same ni, ta ce in taimaka mata da dirhami 120. Ya ce sai ya ce mata, da ki samu, amma ga sharaɗi, sai in kin yadda zan yi zina da ke. Sai ta ce ta yadda. Kasan waɗansu da waɗannan dukiya suke amfani wajen saba ma Allah. Eh, shi kuma kuɗi ko cefane kai, Allah sai ya tambaye ka me kai, ka maimaita mai cefane ne. Duk wannan transaction da yake dropping, Allah zai tambaye ka kuɗin me ka tura mata. Haka ne, yana daga cikin abin da mutum ba zai bar gaban Allah ba ranar alkiyama, sai an tambaye shi an malihi min aina tasabahu wa fima anfaqa. Allah zai ce mishi, wannan kuɗin ta ina ka samu? Sai ce mishi, ta ina ka kashe? Haka ne ko? So duk wanda ka tura ma kuɗi za a tambaye ka, a ce ma kuɗin me ka tura mata. Ita ma za a tambaye ta ce wannan kuɗin da aka saka miki kuɗin me? Za a tambaya ko ba za a tambaya ba? Za a tambaya. Sai sa mata, sai ta ce mishi ta amince. Ya ce duk wata dama da zan samu na zina da wannan yarinyar, ya ce na samu. Ya ce sai ta dube shi ta ce mishi, ka ji tsoron Allah, don Allah karka lalata mun rayuwa. Ya ce da ta gaya min wannan magana sai na tashi. Ya ce kuma na bar mata kuɗin da na batan. Ya ce Allah, wannan zina da na fasa, in don kai na fasa, da aka ce in ji tsoronka, tsoronkan ne ya sa na fasa. Fafarrij anna ma na fi, Allah ka buɗe mana ƙofa mu fita. Fanfajarati sakra gaira annahum la yastati'una al-khuruj minha. Sai dutsen ya sake matsawa, amma dai duk da haka ba za su iya fita ba. Kaga ranan zama da mutanen kirki. Yanzu na ukun inda ɗan iska ne, to da duk ta ɓaci musu. Haka ne, karka yadda. Eh, haka ne. Annabi ya ce la tusahib illa mu'minan, kar ya zama abokinka kuna tare da shi kud da kud. Annabi ya ce sai mumini, mutumin kirki. Yanzu kaga su biyun sun yi muhawara, wallahi na ukun inda mutumin banza ne da ta ɓaci. Jama'a mun fahimta? Na ukun sai ya tashi shi ma ya gabatar da jawabi. Shi kuma ya yi bayani ne akan wani amana da ya riƙe na wani leburansa da ya mishi kwadago. Leburan ya gama kwadagon, bai karɓi hakkinsa ba, wata larura ta taso mishi ya tafi, bai dawo ba sai tsawon shekaru. Shi kuma iya wannan hakki na leburan sai ya ɗauka ya mayar mishi hannun jari a harkokinsa. Tun abun na kaji suka koma awaki, suka zama dukiya babba. Rannan kwatsam sai ga wannan bawan Allah ya dawo. Ka gane ni? Ya ce na gane ka. Hakki na ban karɓa ba? Ya ce bai karɓa ba. Ya ce to na zo karɓa. Ya ce duk abin da ka gani a nan, daga nan zuwa nan naka ne. Ya ce don Allah ba wasa ya kawo ni ba. Ya ce wallahi da gaske ne, na juya maka shi ne. Ya ce Allah, in don kai na yi wannan riƙon amana, in don kai na yi wannan riƙon amana, fafarrij annama na hannu fihi min hadhihi saka. Allah ka buɗe mana ƙofa mu tafi. Fanfajarat fanko fanfajarat sakara fa kharaju yamshu. Fanfarajat, shikenan ƙofa sai ya buɗe, sai suka kama hanya suka tafi abinsu. Kaga ranar ikhlas? To ko tawassuli za ka yi da kyakkyawan aikinka, sai fa aikin da ka yi shi don Allah, sai aikin da ka yi shi don Allah. Saboda haka mafi tsadar abin da za ka riƙe a matsayinka Na musulmi wadda ya imani da Allah da ranar alkiyama. Ka sani, ba yawan sallolinka nan matsalar take ba, ba yawan azumummukanka nan matsalar take ba, ba yawan sadakokinka nan matsalar take ba. A tsayuwa ka yi abin don Allah, don neman yardan Allah, a nan matsalar take. Domin aikin, ko da aiki ne da shari'a ta yi umarni a yi, kai in ba don Allah ka yi shi ba fa, ba za ka amfane shi ba, ba za ka amfane shi ba. Yanzu ko zakka da mutane suke ba da zakka, idan wadda yake ba ma zakkan ya bata mai rai, to bana ba zai ba shi ba. E kawai saboda ya mishi abin da baya so, kawai ya cire sunansa. Ita kuma dukiyar zakka ba dukiyarka bace. Inda yau zakka zai wajaba akan dukiyarka, ka bari gobe jibi a sace, sai ka biya. Idan kuma ka hana, za ka shiga wuta. Yalla bai, dukiyar zakka ba naka ba ne, baka da hurumin ka zaɓi mawa zaka ba, waye ba zaka ba shi ba. Allah shi ya faɗi wadda za a bawa. Jama'a, mun fahimta? To in kun yi faɗa ma yana baka zakka, to sanadiyar faɗan ma ya daina baka. Saboda haka dole sai ka, domin zakka ai ibada ce, ai ibada ce. To dukkan irin waɗannan ababa sai ka cire su a cikin ibadodinka, ya zam Allah kake nufa da duk aikin da za ka yi. Wallahi kafin waɗannan ayyuka ka je ka taras da su, su yi maka amfani. Sannan ka sani, babu wani abu da za ka amfana a lahira sai abin da ka aikata. Wa an laisa lil insani illa ma sa'a. Ba abin da a lahira zai amfane ka sai abin da ka aikata. To duk abin da ka tashi za ka yi, ko menene, ka tsaya ka yi wannan abun don Allah, don neman yardan Allah, ka nufi Allah da wannan aikin, ka roki Allah kuma ya karɓa maka. To wannan sai ka je ka taras da aikinka, kuma sai ka ga ya amfane ka a gobe kiyama. Amma idan ka ɗauki abin babu tsari, za ka saka abin da kai kake so naka na bukatunka a cikin ibadunka, to wannan zai zama maka taɓewa da halaka a gaba ga Allah ranar alkiyama. Muna roƙon Allah ya tabbatar da mu akan ikhlasi, Allah ya tabbatar da mu akan imani da ayyukan alkhairi. Allah ya muku albarka. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.